Menene bambanci tsakanin fitarwa da ruwaitowa? Dukkan malamin da aka ce ya fitar da hadisi a cikin littafin shi, to tabbas ya ruwaito shi. Amma duk malamin da aka ce ya ruwaito, to ba lallai ya zama ya fitar da shi a littafin shi ba. Ma'anar fitarwa shine ya kawo hadisin da isnadin shi a cikin littafin shi, to sai a ce akhrajahu Malikun fil Muwatta, Maliku ya fitar da shi a cikin Muwatta. To amma akwai hadisai da dama da zaka ga Imamul Bukhari ya ruwaito su kuma ya fitar da su cikin Sahihul Bukhari, kuma zaka ga ta hanyar Imamu Malik ne. To yanzu zaka iya cewa Malik ya ruwaito hadisin. To amma an ka tafi Muwatta kuma ba za ka same shi ba, to ba za ka ce Malik ya fitar da shi ba. Don ma'anar ya fitar da shi, ya kawo shi a littafin shi da silsila ta ruwa, ma'ana da sunayen mutanen da suka karantar da shi. Don haka akwai bambanci tsakanin akhrajahu da rawahu. Dukkanin mutumin da aka ce akhrajahu, to qad rawahu, amma ba dukkan wanda aka ce rawahu ba yake kasancewa akhrajahu. Don haka bainal ibarataini umumun wa khususun, bainahuma khususun wa umumun mutlaq. Akwai inda suke haɗuwa, akwai kuma inda suke rabuwa. To sa'an nan ka ji abin da ake cewa fitarwa. Mecece ma'anar fitarwa? Ya fitar da shi da isnadin shi. Yanzu in ka duba Bulugul Maram, ba za ka ce Ibn Hajar ya fitar da hadisi kaza a cikin Bulugul Maram ba, domin a cikin Bulugul Maram Ibn Hajar baya kawo isnadi. Ba za ka ce Nawawi ya fitar da shi a cikin Riyadu Salihina ba, sai dai ka ce auradahu Ibn Hajar, auradahu Nawawi, amma ba za ka ce akhrajahu ba. Waɗannan suna daga cikin ibarat waɗanda ya kamata ka iya tantance su don ya zama komai kana aje shi a inda ya dace. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.